أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya warkar da marasa lafiyarmu, waɗanda suke gida da wanda suke asibiti da kuma wanda suke yawo da cututtukan a hannunsu ko kuma a jikinsu. Allah ka yi mana haka, ka kawo mana lafiya da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Wai amfanin zuma, na ce a'a, amfanin zuma a ɗan takaitaccen lokaci ba za a iya bayanin shi ba, ko ta wani ɓangare, ɓangaren nassi da ɓangaren lafiya. A ɓangaren nassi suna nan da dama. Ƙudan zuma shine wanda a cikin Alƙur'ani ma aka saukar da sura sukutum, Suratun Nahli. Sannan manzo Allah salama akwai hadisai masu dama da aka ba da fa'idojin zuma. To shi yasa na ce muku masu tambaya, a zauna a ɗan ƙanƙanin lokaci a ce za a faɗi fa'idojin zuma, wannan abu ne wanda Larabawa suke cewa mustahilun, wato impossible. Sai dai ka yi iya abin da za ka ɗan yi ko kuma ka ɗan gutsura abin da za ka gutsura domin amfanuwa al'umma. Matakin farko, za mu ɗauko ita zumar mu sa ta a sikeli. Musamman idan muka ce za mu ɗauko abu mu sa a sikeli, muna maganar cewa ingancin shi ko kuma kwalitin shi ko kuma nagartar shi. Abin da ya sa muke canza harshe saboda al'umma da suke kallon mu mutane ne na duniya, ba mutanen Najeriya ba kaɗai, ba mutanen Afirka ba kaɗai, a'a, duniya ne. To shi yasa za ku ji muna sa kaza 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 saboda da a fahimci abin, a fahimci saƙon. Idan muka ɗauko zuma ita karan kanta, tana nan nau'o'i ne wajen kala uku waɗanda suka fito fili a bayyane, waɗanda mutane suke gani ko kuma waɗanda mutane suka saba da su. Akwai zuma fara, ita ce Bahaushe yake ce mata farar saƙa. Akwai jar zuma, ita ce ake kira wato zumar kogo. Akwai kuma baƙar zuma, ita ce wadda ake sawa ko akan bishiya ko akan wannan ɗan abu da ake na kiwonta. To kowacce dai zuma ce, har idan dai zumar ita ce ta shiga cikin waɗannan abubuwa, ko dai wannan bututun da ake sawa a ƙauye kamar yadda muka sani, ko kuma yanzu da aka ci gaba a ɗanyi wani kwando-kwando ko wani abu na ƙarfe a kiwata ta, ko kuma wadda take shiga kogo na bishiya ko kogo na wani abu ta yi, ko kuma ita asalin waccan farar zuma wadda take yi a cikin ƙasa. Akwai zuma da take a ƙasa take ita, sai an buɗe ƙasa za a riƙa zaro ta kamar yadda ake zaro wato gurasa a Kano a cikin me zan kira shi, a cikin kwali. Haka zaka ga ana zaro ta saka saka. So kowace in dai zumar ce waɗanda ta je ta ciyo fure, ta zo ta yi amayar da ita ko ta haifar da ita ko ta kasayar da ita, to gaba ɗaya ana kiranta zuma. Kuma a cikin waɗannan nau'o'in zuma guda uku, duk wadda ka ɗauko za ka yi amfani da ita akan amfanin zuma a jikin ɗan adam, za ka yi amfani da ita kuma za a samu biyan buƙata. Me muke so mu ce? Muna son mu ce ya zama wajibi ga duk wanda zai yi amfani da zuma ya tabbatar zumar aka bashi, ya tabbatar zumar aka bashi. Domin yanzu mutane sun ƙware wajen gaskiya, sun ƙware wajen gaskiya. Ma'adal kalma, arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu. Za a je a siyo siga, a je a siyo ƙaro, a siyo siga, a siyo ƙaro, shi ake narkawa ake ba mutane. Akwai wani zama da muka yi ba daɗewa, an yi bincike wasu cututtukan da suke samun ɗan adam Waɗanda za a je asibiti a yi ta fama, a yi gwaje-gwaje a ce ba a ga komai ba, a sha a ce ba a ga komai ba, a yi kaza, a yi scanning ba a ga komai ba, a yi test a ce ba a ga komai ba. Yana dangatuwa da irin abubuwan da mutane suke yi, suke tura ma al'umma suna amfani da shi. Zuma yana daga ciki. An mai da zuma a wasu abubuwa na siga da ƙaro da wasu hoda ake haɗawa da ita ake yin zuma, ake ɗauka ake ba mutane suna ta sha. Mutum zai je ya sai zuma zai haɗa magani, maimakon magani ya masa amfani sai magani ya cutar da shi. Da wasu nau'o'in abubuwa da ake ta ba mutane suna amfani da shi a matsayin magani, kuma ba magani ba ne, kuma cutar da su yake. To abin da ake so matakin farko shine, ɗan uwa ko 'yar uwa, ku samu zuma ingantacciya wadda aka yarda da ita, wadda aka tabbatar zuma ce, ba chemical ba ne, ba ƙaro ba ne, ba suga ba ne. To idan ka samu wannan ka aje, ka samu mustashfa, wani asibiti, ka samu wani ƙaramin asibiti a gidanka, wanda idan aka fara buɗe maka abubuwan da zuma take yi, littafin da za ka ɗauko ka rubuta ba zai iya ba, ya cika. Amma kaɗan daga ciki, abin da ake so shine a kulli yomin da safe idan ka tashi da kai da iyalinka, ku yi amfani da zuma rabin ƙaramin cokali. Kulli yomin ƙaramin cokali, to rabin shi ka sha kai babban sunan sai yaran a ba su. Idan akwai ɗan goye wanda ya kama daga shekara 2 abin da ya can, shi kuma dangwalowa ake da ɗan yatsa sai a sa mishi a baki, sai a bashi nono sai ya haɗiye. To idan ka ɗauko wannan matakin na farko, ka ɗauko matakin rusa duk wata cuta da take a cikin ɗan adam wadda take haifar da damuwa, ko wadda take haifar da zazzaɓi, ko wadda take haifar da sanyi, ko wadda take haifar da ƙaiƙayin jiki da ƙuraje. Shi ne mataki na farko na amfanin zuma a cikin gidajenmu. Da safe kafin a ci komai a ɗibi ƙaramin cokali a sha. A cutar da za ta kange ta ba da rigakafin cututtuka a cikin jikin ɗan adam ba sa ƙirguwa. Wannan in na baku shi kaɗai ya isa. Amma idan na matsa gaba, idan aka samu mace tana da juna biyu kuma ana son wato naƙuda, tana wahalar naƙuda wajen haihuwa ko ana fama, a riƙa ɗibar wannan rabin ƙaramin cokalin dai ana zubawa a ruwan ɗumi ana ba mace tana sha mai juna biyu tun da cikinta ya kai wata 4 zuwa 5, ta riƙa amfani da zuma kullum har ta haihu. Za a yi mamaki cikin yardar Allah. Abu na uku shine idan aka rasa kan ciwon cikin mutum, mutum yana ta fama da ciwon ciki, shi ma an je an duba an gani ba komai, an yi scanning ba komai, amma ga matsanancin ciwon ciki, shi ma a riƙa ɗibar rabin ƙaramin cokali na zuma ana sawa a ɗan ruwan ɗumi ana bashi yana sha. In Allah ya yarda wannan ciwon ciki ko na menene sai ya tafi. Na huɗu, idan aka ce mutum ya ƙone iron, dutsen guga ne ko murhu ne ko gas ne ko ma meye, in dai aka ce mutum ya ƙone, a samu zuma cokali ɗaya babba a zuba ta a wani guri, a samu albasa, albasa dai da muka sani, a daddaga ta, a matsa ruwan a cikin zuman a lokacin da wannan ƙunar ta yi, a shafa a gurin. In Allah ya yarda wannan wutar ba za ta tashi ba, ba za ta yi ƙaiƙayi ba, kuma gurin zai zama wato ya shafe. Abu na huɗu inda zan tsaya shine idan aka san mutum yana fama da ƙurajen jiki ko ƙaiƙayin jiki, duk wani abu da ya shafi fata, in dai fata ce, ƙaiƙayi ne, ƙuraje ne, ƙyabsi ne, maƙero ne, ko ma menene, in dai aka san mutum yana da shi, a samu zuma mai kyau, sai a samu ruwan zamzam, sai a gauraya ta da wannan zuma, sai a shafa jiki da shi ko a shafa duk inda ƙurajen suke ko kuma duk inda wannan matsalar take. Ita ma in aka shafa sai a ba da kamar minti 15 ko minti 20, sai mutum ya samu ruwan ɗumi sai ya wanke. In Allah ya yarda kowace irin ƙuraje ne, kowace irin ƙuraje ne ko ma na menene, su ma za su tafi. Na gaya muku idan na fara zayyano muku amfanin zuma, lokaci ba zai ba da ba. Amma tunda mun ɗauki alkawari saboda tambayoyi, to za mu riƙa gutsurowa, muna gutsurowa, muna faɗa muku domin me? Amfanuwarku. Kuma amfanuwarku amfanuwar al'umma ne. Mun sha magana duk lokacin da muka faɗi fa'ida, ka aiwatar da ita kuma kaga an samu biyan buƙata, yi ƙoƙari baka faɗi ba, ka gaya ma 'yan uwanka ko ka tura ma 'yan uwanka su ma su yi amfani da shi. La'alla baka san inda za ka tsira ba.
Sanadiyar warkewar wani, ƙila sanadiyar samun martabar ka kenan a wajen Allah Subhanahu Wata'ala. Aikin alkhairi bai da kaɗan, bai da yawa. Allah ya sa ku aikata. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.